أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah maɗaukin sarki ya kawo mu wannan yini na Litinin, yau 18 ga watan Shawwal, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da shida ga bakwai, shida ne ko? Ya daidai da bakwai ga watan, na'am, ya daidai da 6 ga watan April shekara 2026 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammu taslim. Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai suna Adda'u Waddawa, daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna Community Juma'a Masjid, wanda ya shahara da kaɗan da Hausa, daga nan College Road by Kurmin Mashi, Kaduna, a cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da zaman lafiya. Allah, muna roƙonka, mun zaɓi zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, ka azurta mu da samun zaman lafiya. Ya Allah, babu wanda zai iya tabbatar da wannan zaman lafiya sai kai. Allah, ka ba mu zaman lafiya. Wanda duk suke zama sanadi na fitina, Allah kai mana maganinsu. Abin da ake shiryawa na fitina a cikin wannan ƙasa ko a wajen wannan ƙasa, ya Allah, muna roƙonka ka rusa fitinar da masu shirya fitinan, ka fallasa su, ka tona musu asiri. Ya Allah, muna roƙonka ka azurta mu da shugabanni waɗanda za su yi aiki domin tabbatar da zaman lafiya da tsayar da zubar da jini. Amma shugabannin da ba su kula da wannan ɓangare, ya Allah, muna roƙonka, kai ke ba da mulki, kai ke karɓewa. Ya Allah, muna roƙonka da ka karɓe mulkin da ka ba su, ka bayar da mulki zuwa ga waɗanda za su yi aiki wato tuƙuru domin yaɗa zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙonka lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah, ka ƙara rufa mana asiri. Allah, ka ƙara kare mu a duk inda muka sauka, a duk inda muka je, har tsawon rayuwarmu, har ƙarshen rayuwarmu. Ya Allah, kuma ka yi haka ga iyalanmu baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka kariya, muna roƙonka kariya, kai ke ba da ta. Allah, ka kare mu daga sharrin masu sharri, mutane da aljanu da dabbobi da ƙwari. Ya Allah, muna roƙonka da ka kare mu baki ɗaya. To alhamdulillah, ci gaba da karatu ne a cikin wannan littafi na Adda'u Waddawa, kuma muna fasalin da ke bayani ga maqamatul ishqi, wato matsayi ko matakai na wato so mai zurfi, soyayya wacce take mai zurfi mai halakarwa. To waɗannan matakan shi muke karanta su, irin soyayyar da ke tsakanin mace da namiji, da soyayyar da ke tsakanin namiji da mace, irin wannan wacce take yin nisa, take yin zurfi, da kai mataki na haramci, da kai mataki na mayar da mutum kafiri, da kai mataki na mayar da mutum ya zamanto mara amfani, ita ce muke ta magana a kai. A jiya muna yin karatu, wani mai kiran sallah, wannan mai kiran sallah ya hau hasumiya domin ya kira sallah, sai ya ga wata wato budurwa wacce take fitina ta kama shi wajen santa, sai ya sakko daga wannan hasumiya, sai ya shiga gidansu. Ko da ya shiga gidansu, sai ya nemi so wajenta, ita kuma take ce mishi Kirista ce ita, amma in ya bar addinin Musulunci, addinin nan da yake mai hidima, yake kiran jama'a domin su zo su yi sallah, ya shiga addininta, to ita za ta aure shi. Sai ce ba matsala, kada ya yarda ya asara addini.
Amma ita yana jin tsoron ya yi asararta saboda wannan so da ya baibaye zuciyar shi, ya mai da baibayi. Shikenan kuma a wannan rana kuma bai iya kwana ba, dan tunda ya shiga gidan sai ya hau wani wuri mai tudu domin wata buƙata, shikenan ya faɗo ya mutu nan take. Wannan tabbataccen abu ne ya faru, wannan ba a wannan littafin kaɗai ba, na karanta a wani wannan littafin. Kuma shi al-Imamu Ibn al-Qayyim ya ambace, ya samo wannan labari ne a cikin littafin Al-Aqiba. Gane ko? To shine sai yake cewa a can zamanin da da ake musulunci ke da ƙarfi, kuma musulunci yake yaɗuwa ta hanyoyi daban-daban, kuma maƙiya musulunci suka yaƙi musulmi. Wa idza arada an-nasara an yunassiru al-asira, idan su nasara suka ci ribar kame fursunan yaƙi wanda yake musulmi, idan sun so su maida shi kirista, arauhum ra'atan jamila, sai su nuna mai mace kyakkyawa, su nuna mai kyakkyawan mace ta yi shigar da za ta ja hankali shi. Wa amaru ha, sai su mata umarni an tut'imahu fi nafsiha, da duk lokacin da za a ba shi abinci ita ta dinga shiga tana ba shi abincin, ita za ta dinga zuwa ta kwalliya ta ɗauki abinci ta kai wurin wannan fursuna da yake musulmi. Hatta idza tamakkana hubbuha fi qalbihi, har sai santa ya tabbata cikin zuciyar shi, bazalat lahu nafsaha inda khala fi diniha, sai ta mai talla addini, ta ce zan shimfiɗa ma kaina in dai zaka shiga wannan addinin. To fa hunaka, anan ne abin da ke yin ceto, faɗar Allah, yusabbitu Allahu allazina amanu, Allah yana tabbatar da wanda suka yi imani, bil qawli thabit, da tabbataccen zance, koruwar bautan wani Allah da tabbatar da bauta Allah shi kadai. Fil hayatid duniya, Allah yana yin wannan tabbaci a cikin rayuwar duniya, wa fil akhirah, da kuma lahira. Wa yudillu Allahu zalimin, Allah kuma yana batar da azzalimai waɗanda suka biye wa sarrai. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, kuma abinda Allah ya so ya aikata shi yake aikatawa. Shi yasa yake da kyau ka kwaikwayi annabi wajen addu'a, ya muqallibal qulubi qallib qalbi ala dinika, ya mai juya zukata ka tabbatar da zuciyata akan addininka. Turawan Amurka, irin fursunonin yaƙi da aka kama na musulmi da waɗanda aka yi invading ƙasashensu, kamar irin Iraki da irin wato prisons da ke nan cikin Iraƙin wanda aka gina shi akan zalunci, da irin su Guantanamo wanda aka gina su akan zalunci, sukan wato yaɗa a cikin sojoji ma da farar hula, sukan yaɗa irin waɗannan mata kyawawa domin fitinan musulmi da suke cikin fursuna, don a fitine su a raba su da addini. Suna yin amfani da irin wannan dabarun. Suna kuma yin amfani da hotuna, hotuna na tsiraici inda ake yin talla, suke nuna ma irin mutanen da suke ɗaure a cikin fursuna wanda suke hannunsu. Wal iyazu billah. Abinda ko Yahudawa suke yi a ƙasar Isra'ila, fursunonin wato Gaza da Rafa na fursunonin Falasɗinawa, Allah kaɗai ya san yadda abin yake ta wajen wannan shigantaka. Malam yake cewa wa fil ishqi min zulmi kulli wahidin min al-ashiqi wal ma'shuqi li sahibihi. Wannan soyayya mai zurfi, shi wanda ya zurfafa cikin san da wanda kuma ake ma makauniyar soyayyan, wato akwai zalunci da ake ma dukkan ɓangarorin guda biyu. Dukkan ɓangarorin guda biyu suna zaluntar juna. Bi mu'awanatihi lahu 'ala al-fahisha, Ta inda za ka ga cewa an samu taimakekeniya akan alfasha. Nawa aka yi yarinya tana zaune gidan ubanta ko tana zaune a gidan aure, amma wannan haramtacciyar soyayya mai zurfi ya kai ta da ta aikata aiki na zina. Nawa aka yi? Allah kaɗai ya san adadin irin wa'annan, sai dai in an tafi kiyama a san da asara za ta bayyana. Allah Maɗaukakin sarki ya kare mana imani. Shi yasa tun farko kada mutum ya yarda ya tsoma ƙafar shi, kada ka yarda ka jefa ƙafarka tun farko. Wa zulmihi li nafsihi ma fihi, da kuma zaluntar da yake ma kanshi cikin haka din. Wa kullum minhuma zalimun li nafsihi wa sahibi. Shi yasa zaka ga cewa akwai wanda da yawa zai ce shi yanzu da wance za ta neme shi da alfasha, bai taɓa yin alfasha ba, baya yi, baya riya ma kanshi zai yi, kuma bai yadda da abin ba, amma in wance ce ta ce mai za a yi, bai da zaɓi, zai bi ta yi. Ko ita ma za ta ce kawai duk abin da ya ce ta yi ba aikinta ba ne ba, amma ba ta da zaɓi, za ta bi ta yi. To duk wannan muguwar makauniyar soyayya ita ce take kawo haka. Shi yasa ya zama wajibi akan iyaye, kar ku yadda neman ƴaƴanku yayi tsawo a tsakanin wanda kuka musu izini na su zo su nemi ƴaƴanku. Kar ku yadda neman da yayi tsawo. Wa zulmuhuma muta'addin ila al-ghairi kama taqaddama, kuma zaluncin su yana ƙetare wanin su ma kamar yadda ya gabata. Wa a'zamu min dhalika zulmuhuma bishirki, abin da yafi haka girma shine zaluntan kawunan su da suke yi na inda ake laɓewa ma a kai ga shirka. Akwai wanda ta sanadiyan ya same ta tunda shi ya riga ya mutu a san, sai ya haɗa da shirka. Ko ta sanadiyan ta same shi tunda ta riga ta mutu a san, sai ta haɗa da shirka. Wata ma saboda irin san da take mijinta, saboda tana tsoron kar wata ta raɓe shi ya aure ta, saboda haka ta yarda ta yi shirka dan a hana mai ya zama babu wata sai dai ita kaɗai. Wannan yana daga cikin bala'in da aka faɗa. Faqad tadammana al-ishqu anwa'a adh-dhulmi kulliha. To idan an ce wannan so mai zurfi ya ƙunshi nau'uka na zalunci baki ɗayansu. Wal ma'shuqu idza lam yattaqillaha, shi mai wanda ake wa so mai zurfi, mace ne ko namiji, in bai ji tsoron Allah ba, fa innahu ya'ridu al-'ashiqa litalaf, zai kai ga wanda ya mutu wurin son shi cikin halaka. Wa zalika zulmun minhu, wannan kuma zalunci ne daga gare shi. Bi an yut'imahu fi nafsihi, ya ciyar da shi cikin ran shi, wa yatazayyanu lahu, yayi kwalliya gare shi, wa yastamlihi, ya ja hankalin shi, bi kulli tariqin, da kowace hanya, hatta yastakhrija minhu malahu, har sai ya fitar mai da dukiyar shi ya karɓe, wa naf'ahu, da amfanin shi, wala yumakkinuhu min nafsi, kuma ba zai ba shi dama ga kanshi ba. Wannan su da yawa irin wannan yana faruwa. Mace ce za ta yi duk abin da za ta yi, ta karɓe dukiya, ta amfana da mutum, kuma ma ya kai ga cewa ba zai samu wata dama ba a kanta. Li'alla yazula gharaduhu bi qada'i watarihi minhu. Duk wannan dabara ake yi ne dan kada manufar shi ya gushe ta hanyar biyan buƙata daga gare shi. Fa za yasumuhu su al'azab, wannan yana ɗanɗana mishi mummunar azaba. Wal ashiqu, shi mai mugun soyayyar, mai cewa in ba kai ba rijiya, in ba ita ba rijiya, rubbama qatala ma'shuqahu, kai wani zubin ma yakan kashe ita wacce yake so din, ko ta kashe shi wanda yake so din. Ai kwanan nan ya faru, mata aure ce, an samu labari wani yaro da ya bar gidansu ya zo ya tare a gidanta, suna hidindimu komai iri tare. Labari ya bayyana, yaron nan ta ji labarin sanɓalelen saurayi zai yi aure, ita gashi tana da 'ya'ya tana da komai. A ƙarshe me ya faru? Tun zai aure kashe shi ta yi. To shi yasa wannan yana faruwa. Ai dai an san labarin ko jama'a? Wannan labari ne da yake sananne. Ya kai ga cewa ma ta ga cewa kawai ai yanzu za zai zamanto zai yi nesa da ita, wata za ta kwashi wannan rabon bayan da yana kusa da ita.
Suna harkoki tare, sai aka laɓe da cewa harkoki ne suke yi na kasuwanci. To amma dai harka ce ta soyayya da bege, ba cewa nai ana alfasha ba, amma harka ce ta soyayya ta inda ba su son su rabu da juna. Me fa'idan wani ƙato yana zaune da mata aure, kullum suna tare, su tafi su yi tafiya wacce ta barin ƙasa tare, tafiyar da sai ya zamanto cewa tafiyar fiye da kwana 3 su yi duka tare da ita. A wani dalili? A wani dalili duk wannan? To kaga wannan duk shine bala'in da masifar da take faruwa. Wato me dalilin yin kisan? Liyashfiya nafsahu minhu, wai zai yi kisan ne dan ya sama ma kanshi waraka daga gare shi. Da kai nesa da ni na san kana raye, gara wai ya kashe, in mace ce ya kashe ta, in namiji take da wannan soyayyan ta kashe shi namijin, ta inda zai zamanto cewa dai yanzu ta tabbatar da bai raye, mushe ne, to baya ta tunani, ko ya tabbatar da ba ta raye, mushe ce, shikenan ta fita a ran shi din. Wannan dai yana faruwa. Wala siyama in jada bil wisali li ghairihi, musamman ma in har ya iya kyautar da cewa wani ya sadu da ita, ma'ana wani ya zo ya zamanto wani ya yi kusa da ita. Fa kam lil ishqi min qatilin min al janibaini, so nawa aka samu sakamakon wannan so mai zurfi aka samu wato wanda yake sai dai a tarar da matacce daga ɓangarorin guda biyu, in ma dai ta kashe shi ko shi ya kashe ta, duk sabida zurfin so. Wa kam qad azala min ni'matin, kuma irin wannan soyayya ta zurfi so nawa take kawar da ni'ima da Allah ya yi wa ɗaya daga ciki. Wa afqara min ghinan, ta samar da talauci bayan da ana cikin wadata. Wa asqata min martabatin, ta saryar da daraja. Wa shattata min shamlin, ta kuma watsa abin da ke haɗe. Wa kam afsada min ahlin, so da yawa kuma irin wannan soyayya mai zurfi ta haramta daga iyali lirrajuli, ga shi mutum, wa waladihi da 'ya'yan shi, ta ɓata a tsakani. Fa innal mar'ata, ita mace, idza ra'at ba'alaha, idan ta ga mijinta ashiqan li ghairiha, ya zurfafa cikin son waninta, ittakhadhat hiya ma'shuqan li nafsiha. Ha'inci ne dama haka yake, ita ma sai ta sami wani can, tunda mijinta wato yana ha'intarta, to ita ma sai ta ha'ince shi, ta riƙi shi ma wata wani wanda take bege. In fahimta ai ko? Fa yasiru rajulu mutaraddidan baina kharabi baitihi bi talaq wa baina al-qiyada. Sai mutum ya wayi gari yana mai wato kokonto, ko yana mai kai komo tsakanin rushewar gidan shi ta hanyar yayi saki, da kuma tsakanin rushewar gidan shi ta ya ci gaba da jagoranci a haka. Fa minan nasi, daga cikin mutane, man yu'thiru hadha, akwai wanda ke zaɓen wannan. Wa minhum man yu'thiru hadha, akwai kuma wanda ke zaɓen wancan. Wani zai zaɓi cewa kawai yayi mai ya saki matan ma ya huta, wani kuma zai zaɓi cewa ya ci gaba da riƙe ta a haka. Wata mata ta sami wannan, ba tatsuniya bace ba. Akwai wani abokina da yake ban labari, ɗalibin shi aka wa haka. Ɗalibi ne yana karantarwa a wani gida, gidan mata aure yake karantarwa, yana karantar da ita karatu na addini, bata shiga islamiyya ba. Kaga in islamiyya ta shiga shine yafi zaman lafiya. A'a, shi yana koyar da ita ne amma a gidanta. Shi kuma mijinta duk abin da take so na duniya ya yi mata tanadi, abinci ne, da abin hawa ne, da sutura ne, da kayayyakin ƙawa ne, duk abin da take buƙata ya yi mata tanadi. Abin da bai mata tanadi ba shi kanshi shine babu wannan tanadin. To abin da zai faru, sai ta matsa mishi, ta ce tana ba ta samun wato natsuwa ta gidan aure, tana cikin wato rashin kwanciyar hankali A ɓangaren zamantakewa irin na aure, ya fahimci abin take nufi. Shi kuma da ya tashi sai ya ce in dai wannan ne ba issue ba ne ba, saboda haka ya mata izini, in dai ta san hanyar da za ta bi ta kare kanta daga kamuwa da cuta da sauran abubuwa, za ta iya kare kanta, ya mata izini. Shikenan, ita kuma da yake mahaukaciya ce, malamin da ya zo gidanta zai koyar da ita ya yi fakin mashin ɗin shi, ya taho zai koyar da ita. Kafin a fara karatu sai ta ce mishi, "Malam, akwai magana." Ya ce, "To, mecece magana?" Sai ta karanta mishi wannan bayanin. Bayan da ta gama karanta mishi, yana nufi zai yi wa'azi, zai ce, "To malam, ni yanzu tunda ya yi izini, kai na zaɓa, za mu dinga wannan harka tare da ni da kai." To shi kuma da Allah ya yi nufin kuɓutar da shi sai ce, "To shikenan, ba damuwa, yanzu ya ake ciki?" Ta ce, "To ai shi na zaɓe kawai, yau ma za a soma." Sai ya ce to yanzu yana da wani wuri da zai je zai shiryo, in ya shiryo sai ya dawo, da Allah ta ɗan bashi lokaci ya fita ya dawo. Da ya fito waje sai ya ɗaga hannu ya ce, "Ya Allah, na gode da ka fitar da ni." Tunda ya fito ya kama hanyar shi, shikenan, inda Allah maɗaukin sarki kuɓutar da shi kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa ku ga wannan ƙasar take ba lafiya take zaune ba. Shi yasa ku ga cewa wannan ƙasar ba ta zaune lafiya. Ƙasar da ake ɗaukan Alƙur'ani a sa a cikin shadda, ƙasar da ake cin mutuncin aure, da abubuwa ake zubar da jini, da abubuwa ire-iren wa'annan. To kuma wannan labarin da aka ji na ba da, na sami irinsu daban-daban wallahi ta hanyoyi uku, mutane daban-daban wanda irin wannan. Ko wani ma barista ne, shi ma wani abokina ne ya zo da wannan labarin. Take ce ma shi baristan mijinta, sai ke cewa, "Ke kina ta fitina akan abin da ba issue ba, in kina da yanda zaki ne miki dama, ki je ki bi yanda zaki. Ni na yi izini," in ji shi. Mata ce wannan take faɗi ma shi wannan abokin nawa. Akwai wasu mata ma kuma da mun san da ni sani su ko shekarun da daɗewa, dan yanzu ya kai shekara 30, da muka san su ma mijinsu bai zama, ɗan ɓarusa ne shi ma ɗin. Abin da ya ce kenan, matan ya tara su uku, ba ya da lokacinsu, ya ce ya musu izini. Wal iyazu billahi. To shi yasa wannan ita ce masifa wacce take wato mai girma. Wa alaikum salam. Kowanne zai iya yiwuwa, amma wannan in ka ji wato an kai ga haka, ai mace, Malam Alhaji Lawan, idan ba sai ta yi ƙarya ba, in tana son ta kwashe wani namiji ƙafa, ba sai ta haɗa da taima mijinta sharri ba. Mata suna da hanyoyin ɓullewa da yawa. In ka ji an yi haka, mazan sun yin ne. Amma mace ai a raunin nan nata take yin aikin tsiyatakunta, ita da take da raunin nan nata, a nan ne in ta tashi tsiyatakunta za ta yi. Tun da ka ji an kai ga haka, wannan maganan tabbas ce an yi hakan ne, shi yasa ka ji ta faɗi hakan nan da ka ji. Shi yasa lamarin da ka gani sai dai taimakon Allah kawai. Fa'ala al'aqil, ya zama wajibi akan mai hankali, Allah ya hukuma ala nafsihi ishqa suwar. Kai yanda duk zaka kare kanka, kakka yadda ka sa wa kanka wato bege, wato kakka yadda ka kamu da irin wannan son soyayya ta zurfafa haka. Li'alla yu'addiyahu dhalika ila hadhihi al-mafasid, dan haka kada ya kai shi zuwa ga waɗannan ɓanna, au aktharaha, ko mafi yawan su ma, au ba'daha, ko wani sashi. Faman fa'ala dhalika, wanda ko yayi sakaci ya fada cikin so mai zurfi, fa huwa al-mufritu li nafsihi al-maghrur biha, shine ya yadda ya zurfafa wa kanshi ya kuma ruɗu da ran nashi. Fa idza halakat, idan ran shi ya halaka, fa huwa alladhi ahlaka, shi ya halaka da ran. Falaula takraruhu an-nazar, Ba dan maimaita kallo da yayi ba, ila wajihi ma'shuqihi, zuwa ga fuskan wanda yake bege, wa tam'ihi, da kuma tsammani, fi usalihi, game da saduwa da wanda yake bege, lam yatamakkan ishquhu min qalbihi, da wannan soyayya bata zurfafa cikin ran shi ba. Ma'ana wannan ana so ne a yi wa idanuwa linzami. Idan ba a ma idanuwa linzami ba, to za a samu wannan matsala, musamman ga waɗanda suke da alaƙa kullum suna tare, kaman a wuraren aiki. Ana samun wannan matsalan a wuraren aiki, ta inda ɗaya daga ciki bai makan shi linzami ba, ko dai matar ta faɗa ko shi namiji ya faɗa, shikenan sai a faɗa haramci. Kuma a maganar da muka yi jiya tana nan. Wato maganar da muka yi ta jiya shine, idan aka samu kuskure wani ya faɗa wa mata aure sai ya tuba, to idan ya tuba Allah ya karɓi tubar da ya yi tsakanin shi da Allah, Allah ya karɓa. Amma wannan mijin a gobe kiyama Allah zai haɗa su. In ya haɗa su kuma zai ce to ga duk aikin da ya yi na alheri kwasa. Sai dai in mutum ya iya ya je ya same shi aka warware a tsakaninsu, in ma dai ya mai ƙarara ko ya mai kinaya. Ma'ana ya mai kinaya ya goce, in har ya fahimci cewa an zo neman yafiya a wurin shi kuma ya gamsu cewa ya yafe, duk da bai san wane laifi aka yi ba, ya ce ya yafe, shikenan mutum ya kuɓuta. Amma kuma ta yaya za a yi? Kaga al'amarin da akwai matsala a ciki, al'amarin da akwai matsala a ciki. In ko mutum ya sani cewa ɓanna ce za ta biyo baya, ko dai ɓanna ta kisa saboda sanadiyan kishi, ko ɓanna ta saki saboda sanadiyan kishi, ko ɓanna ta fitina mai girma, kaga shikenan sai ya haƙura a haka, ya ta ibadar shi har ya gamu da Allah, ya je can su ƙarata da wanda ya zalunta. Wa ya sa ka yi? Shi ne matsala. A nan ne matsalar take. Allah Maɗaukakin sarki ya kare, Allah ya kare. Jama'a muna fahimta ai ko? Wasu ba suna nan ba sun ce wai su matan aure sun fi daɗin nema, wai dan asirin su ya rufu, saboda ita ma ba za ta da tona ma kanta asiri ba. To abin da ke jiran su kenan a kiyama, ba dai kwaɗayi ba ne. To abin da ke jiran su kenan a kiyama yana nan yana jiran su za su taras. Wannan shine bala'in. Fa inna awwala asbabil ishqi, farkon dalilan da ke kaiwa a shiga sanda mutum bai iya haƙuri shine al-istihsan, ya ga cewa babu wanda yake gani da kyau sai ita wannan. In ta yi ado, kayan da ta sa na ado, fatarta, fuskarta, tafiyarta, maganarta, daga nan ne ake faɗawa. Shedan ya mai da baibayi kenan, ya faɗa cikin tarkon shedan. Haka nan in ita ma daga ɓangaren ta ne, daga nan ake somawa. Sawa'un duk ɗaya, tawallada an nazarin, wannan ya haifu ne a sakamakon kallo, au sama'in, ko a sakamakon ji. Fa in lam yuqarinhu tama'un fil wisali, idan wato tsammanin gamuwa bai haɗu da haka ba, wa qaranahu al iyasu, abin da ya gamu da shi shine ɗebe ƙauna, min zalika, daga haka, lam yahduth lahu al-ishqu. Idan dai aka samu mataki na ɗebe ƙauna, na ganin ba zai yi nasara ba, ba zai samu ba, to wannan ya ci nasara, wannan san mai zurfi ba zai samu wurin zama tare da shi ba. Fa in iqtarana bihi tama, amma in yana ganin zai iya shawo kanta ko za ta iya shawo kanshi, fa sarafahu an fikrihi, sai ya kauda haka daga tunanin shi, lam yashghal qalbuhu bihi, zuciyar shi bata ma shagala da haka ba, lam ya'dus lahu dhalika, shi ma ya tsira, hakan ba zai auku ba gare shi. Fa in atala, in ya tsawaita, ma'a zalika, tare da haka ya tsawaita, alfikira, tunani, fi mahasinil ma'shuqi, wurin ganin kyawawan abubuwan wanda yake bege, ma'ana maganarta, tafiyarta, sanya tufafinta da ire-irensu, wa qaranahu khawfu ma huwa akbaru indahu min ladhati wisalihi, sai kuma aka yi sa'a tsoron da yake ji Ya fi girma daga tsammanin ko jin daɗin gamuwa da ita. Imma khawfun dini, ko dai tsoro wanda yake na ɓangaren addini, ka dukhulin nar, kaman tsoron shiga wuta, wa ghadabil jabbar, kaman tsoron fushin wato mai tsaurin kai Allah ta'ala, wa ihtiqabil auzar, da kuma tsoron wato ta inda zunubai ne kadai zai rage a tare da shi, duk za a kwashe kyawawan ayyukan shi. Wa ghalaba hadha al-khawf ala dhalika tama, wannan tsoron ya rinjayi wannan kwaɗayin, wal fikir, da wannan tunanin, lam yahdus lahu dhalika al-ishq, irin wannan begen ba zai samu ba daga gare shi, shi ma ya sha. Fa in fatahu hadha al-khawf, amma in irin wannan tsoron ya kubuce mishi, fa qaranahu khawfun dunyawi, sai ya zamanto abin da ya gwamu da shi shine tsoro na duniya, ka khawfi itlafi nafsihi, kaman tsoron halakar da ran shi, aw malihi, ko dukiyan shi, aw zahabi jahihi, ko tsoron wata alfarmashi ta tafi, wasu qutu martabatihi inda nas, ko kuma tsoron darajar shi za ta faɗi a wurin mutane, wasu qutuhi, ko sarayar shi, min aini man ya'izu alaihi, daga idanuwan wanda yake da buwaya kansu. Wa ghalaba hadha al-khawf, wannan tsoro ya rinjaya, lida'il ishqi, ga abinda wannan wato zurfafaffiyar soyayya ke kira zuwa gare shi, da fa'ahu, wannan shi ma zai iya tunkuɗe shi. Wa zalika, wannan, idza khafa min fawati mahabubin, idan ya ji tsoron wato kubucewar abun sansa, huwa ahabbu ilaihi, kuma shi wannan abun san shine mafi soyuwa zuwa gare shi fiye da komai, wa anfa'u lahu, mafi amfani gare shi, min zalikal ma'shuq, daga wannan wanda yake bege, wa qaddama mahabbatahu, ya gabatar da son wannan abun, ala mahabbati zalikal ma'shuq, akan son wannan abun da yake bege, in dafa anhu al-ishq, to a nan shi ma sai ya iya samun nasara na inda wannan zurfafaffiyar soyayya sai ta kau, sai ta tunkudu. Yana tsoron cewa wani matsayi da yake ciki, wannan matsayin zai zamanto zai wulaƙanta, zai saraya idan mutane, zai asarar dukiya, zai asarar matsayi, zai asarar wata alfarma da yake da ita. To zai iya samun nasara wannan ramin bai faɗa ba. Fa inin tafa zalika kulluhu, amma idan duk wannan ya koru, wa ghalabat mahabbatul ma'shuq lidhalik, son wanda yake bege ya rinjaya ga haka, in jazaba ilaihi alqalbu bi kulliyatihi, to a nan ne zuciyar za ta jawo zuwa ga wannan zurfafaffiyar soyayya baki ɗayanta. Wa malat ilaihi nafsu kullal maili, kuma ranar nashi shi za ta karkata zuwa ga wannan zurfafaffiyar soyayya dukkanin karkata, za ta karkata zuwa ga wannan so mai zurfi, mai ɓatarwa, mai rusa mutum baki ɗaya. Fa in ƙila, a idan an ce qad zakartum afatil ishqi wa madarahu wa mafasidahu, malam ya ce to idan masu cewa sun ce kun ambaci aibobin wato so mai zurfi da abin da ke tattare da shi na cutuwa da abin da ke tattare da shi na ɓanna, fa halla zakartum manafi'ahu, shin ba kwa ambata mana abubuwan da yake da amfani ba na daga gare shi, wa fawaidahu, da fa'idojin shi, allati min jumlatiha, wanda yana daga cikin wato dandazon haka, riqatu tabi'i, samun sauƙi na ɗabi'a, wa tarwihin nafsi, kuma ai tana samar da hutu ga rai, wa khifatuha, da sauƙi ga rai, wa zawalu thiqliha, da gusar da nauyin rai, wa riyadatuha, da kuma samun dausayi ga rai ko horar da rai, wa hamluha ala makarimil akhlaqi, ko sanya rai akan wato kyawawan ɗabi'u don nuna bajinta, mina shaja'a, na jarumta, wal ƙarami, da kyauta, wal muru'a, da mutunci, wa riqatil hashiya, da kuma sauƙi na wato waɗanda duke gefen shi, wa lutful janibi, da kuma taushi na sasannin shi. Wannan ya daga cikin wasu dalilai da so yana iya kawo su. So yana haifar da kyauta, yana haifar da karamci da jarumta, dan dai kada mutum ya faɗi a idon wanda yake so.
Wa qad qila li Yahya ibn Mu'adh ar-Razi, an ce ma wannan mutumin, inna ibnaka qad ashika fulana, ɗanka dai ya riga ya faɗa cikin zurfin son wance. Fa qala, sai ya ce, alhamdulillah, ina godiya ga Allah, allazi sayyarahu ila tab'il adami, wanda ya sa ya tabbata cikin irin ɗabi'a irin ta ɗan adam. Wa qala ba'duhum, wasu daga ci suka ce, al-ishqu da'u afidatil kiram, ai bege shine cuta na zukatan masu karamci. Wato kaman wani ɓangare ne na cuta da zukatan masu karamci ke kamuwa da ita, ta inda wato karamcin su zai bayyana sakamakon wannan san. Wa qala ghayru al-ishqu la yasluhu illa li dhi muru'atin zahira, wato so mai zurfi bai dace da kowa ba sai ga ma'abocin mutunci mai bayyanannen mutunci, wa khaliqatin tahira, da kuma wanda yake yana da ɗabi'a wacce take mai tsarki, to wannan koda ya shiga cikin soyayya ba zai ɓace ba. Aw li dhi lisanin fadilin, ko ma'abocin harshe mai falala, wa ihsanin kamilin, ko kuma mai kyautatawa wanda yake ciki. Aw li dhi adabin bari'in, ko ga ma'abocin ladabi wanda yake mai ƙayatarwa, wa husnin, da kyawo, nasi'in, wanda yake mai kyalli. Wa qala akhar, wani ya ce, al-ishqu yushajji'u jinan al-jaban, ai soyayya idan meye ya so mayinta tana wato ƙarfafa zuciyar matsoraci, wa yusaffi dhihnal ghabi, tana kuma sanya wato hankalin wawa ya zamanto ya tsarkaka ya komo mai hankali, wa yusakhi kaffal bakhil, yana kuma sanya tafin marowaci ya zama mai kyauta saboda duk wannan san. Wa yudhillu izzatal muluk, sannan kuma yana ƙasƙantar da izza da buwaya ta sarakuna. Sanadiyan soyayya ana iya samun cewa wannan izza da ɗagawa ta sarakuna ta sauƙi. Wa yuskinu nawafir al-akhlaq, kuma korarrun ɗabi'u shi ke sawa su lafa. Wa huwa anisu man la anisa lahu, duk wanda ya shiga cikin wato soyayya wacce take mai zurfi, wacce bai buƙatan rabuwa, wacce yake so kullum ya ga suna haɗe, to wannan wato kewa ce na mara kewa. Wa jalisu man la jalisa lahu, kuma abokin zama ne na wanda bai da abokin zama. Wa qala akhar, wani ya ce, al-ishqu yuzilu al-athqal, soyayya mai zurfi tana gusar da nauye-nauye. Wa yultifu ruha, ko yulatifu ruha, kuma yana sa rai ya zama mai laushi. Wa yusaffi qadra al-qalbi, kuma yana sanya wato yana tace gurɓatar zuciya. Wa yujibu lirtiya, yana kuma wajabta hutu, li af'alil kiram, ga ayyukan masu karamci. Kama qala sha'ir, kaman yanda wani mawaki ya ce, sayahliku fi dunya shafiqun alaikum idza ghalahu min janibil hubbi ghailu. Yace kenan shafiqun alaikum, mai tausayinku, sayahliku fi dunya, zai halaka a nan duniya, idza ghalahu min janibil hubbi ghailuhu, ghailuhu abinda ke sa ya shiga zurfi, min janibil hubbi, daga ɓangaren soyayya, idza ghalahu, idan ya zurfafa da shi. Karimun yumitu sirra hatta ka'annahu idza istafhamuhu an hadithika jahiluhu jahilu. Yace karimun mai karamci ne shi, yumitu sirra, shi ke matar da duk abin da ke ɓoye, hatta ka annahu, kai ka ce shi, jahiluhu, ya za jahilci haka, idza stafhamuhu, idan sun nemi ya fahimtar da su, an hadithika, daga zancenka. Yawaddu bi an yumsi saqiman la'allaha idza sami'at anhu bi shakwa turasilu. Yawaddu, yana so, bi an yumsi, da yayi yammaci, ma'ana da yayi marece, saqiman, cikin rashin lafiya, la'allaha, ta yushi wacce yake bege, idza sami'at anhu, idan ta ji abin da ke samun shi na rashin lafiya, bi shakwa, da wani ƙara da yake yi na ciwo, Turasilu, za ta aiko mai da wani sako wanda wannan saƙon zai saman mai da waraka. Wa yatazzu lil ma'ruf fi talabil ula lituhmada yawman inda Laila shama'ilu. Wa yahtazzu, kuma zai zamanto cewa zai dinga girgiza, lil ma'rufi, ga abun da yake sananne mai kyau, ya dinga aikatawa, fi talabil ula, domin neman ɗaukaka, lituhmada yawman, dan lituhmada shama'iluhu, dan a gode ko dan a yabi ɗabi'un shi, yawman, wata rana, inda Laila, a nan wurin wato wacce ake ce mata Laila. Wannan wata mata ne da wani ya sota ake ce mishi Majnunu Laila, mahaukacin Laila. To Larabawa in za su yi waƙa sukan yi amfani da irin ita wannan kalmar, in dai waƙa ce na abin da ya shafi wato soyayya. Fal ishqu yahmilu ala makarimil akhlaq, soyayya tana ɗora mai yi akan wato manya-manyan ɗabi'u masu kima da daraja. Wa qala ba'dul hukama, wasu daga cikin masu hikima sun ce, al ishqu, bege, yurawwidu nafsa, shike sanya rai ya zamanto horarre, ma'ana suna sanya rai, yana horar da rai. Wa yuhadhibul akhlaq, yana kuma tace ɗabi'u. Izharuhu tabi'i, wato abin da zai dinga bayyanarwa a ɗabi'ance, abin da zai dinga bayyanarwa zai zamanto cewa abu ne wanda yake a ɗabi'ance. Wa idmaruhu, ɓoye shi kuwa, takallufi, kaman ɗorawa kai wahala ne. Wa qala akhar, wani ya ce, man lam yabtahij nafsahu bi sauti shaja wal wajhi al baha ko wal wajhi al bahi fa huwa fasidul mizaji mutajun ila ilajin. Daga cikin masu magana kan soyayya suka ce, man lam yabtahij nafsahu, duk wanda bai sa ran shi farin ciki ba, bi sauti shaja, da murya wato irin ta masoyi, wal wajhil bahi, da fuska mai kwarjini, fa huwa fasidul mizaji, shi mai ɓataccen system ne, muhtajin, mai buƙata, ila ilajin, zuwa ga magani. Wa an shada fi zalika, hamma ya rera ya waƙa game da haka cewa idza anta lam ta'shaq wa lam tadri mal hawa fama laka fi tibil hayati nasibu. Yace idza anta lam ta'shaq, idan kai baka taba kullu soyayya da kowace ba mace ba, wa lam tadri mal hawa, kuma baka san me ake ce ma soyayya ba, fama laka fi tibil hayati nasibu, baka da wani rabo a cikin wato jin daɗin rayuwa. Jin daɗin rayuwa baka ba ciki, baka ba shi kenan, inda ya zamanto cewa baka san me ake ce ma so ba, kuma baka taɓa experiencing so ba a tsakaninka da wata. Wa qala akhar, ɗayan ya ce, idza anta lam ta'shaq wa lam tadri mal hawa fa anta wa'irun fil falati sawa'u. Yace idza anta, idan kai ɗin nan, lam ta'ashaq, baka kullu soyayya da wata ba, wa lam tadri mal hawa, baka san ma me ake ce ma soyayya ba, to fa anta wa'irun fil falati sawa'u, kai kaman jefaffe ne a cikin daji duka ɗaya, ma'ana kenan kaman baka da amfani. Wa qala akhar, ɗayan ya ce, idza anta lam ta'shaq wa lam tadri mal hawa fa kun hajaran min janibi sakhri jalmada. Idza anta lam ta'shaq, idan dai kai baka taɓa yin soyayya ba, wa lam tadri mal hawa, kuma baka san me ma ake ce masan ba, fa kun hajaran, da ma dutse ka zama, min janibi sakhri, a ɓangare na falale wato na dutse. Wa qala akhar, ɗayan ya ce, idza anta lam ta'shaq wa lam tadri mal hawa fa qum fa'talif tibnan fa anta himaru. Yace idza anta lam ta'shaq, idan dai kai baka taɓa yin soyayya ba, wa lam tadri mal hawa, kuma baka san mecece soyayyan ba, fa qum, miƙe tsaye, fa'talif, ka nemo ingirici, ma'ana ka nemo abincin, fa'atalif tibnan, ka nemo ƙaiƙayi a matsayin ingirici, fa anta himaru, dan kai jaki ka zama kenan, tunda baka da wannan gwaji, ma'ana baka da wannan experience. To wannan shine duk abin da yayi sama a irin littafan masu bayani kan soyayya. Wa qala ba'dul ushaq, ɗaya daga cikin ma'abota irin wannan soyayya ta ishku, ya ce, ulul iffati was siyana, ma'abota kamun kai da tsare kai, ya ce iffu, ku kame kawunanku, tashrufu, za ku yi daraja, Wa ashiqu, sannan ku zamanto kun ƙulla soyayya, tazrufu, za ku ribauta, amma ku tabbatar da kun kame kanku, kada ku yi da soyayyar ta ja ku zuwa ga haramci. Wa qila li ba'd al-ushaq, an ce ma wasu wani daga cikin masu bege, ma kunta tasna'u, me kake yi, law zafarta biman tawa, in ka samu riban samun wacce kake so? Faqala, sai ce, kuntu umatti'u tarafi biwajhihi, na kasance ina jiyar da ido na daɗi da fuskan wannan wanda nake so. Wa urawwihu qalbi bi dhikrihi wa hadithi, kuma ina hutar da zuciyata a duk sanda nake tuna shi, a duk kuma sanda nake magana da shi. Wa asturu minhu ma la yuhibbu kashfahu, kuma ina suturta abin da wanda nake so ba ta son a buɗa shi, a fallasa shi, ina suturta shi. Wala asiru bi qabihil fi'li, kuma bana tafiya wajen aiki mai muni, ila ma yanqudu ahdahu, zuwa ga abin da ke warware alƙawarin da ke tsakani. Thumma anshada, sannan sai reri waƙa: akhlu bihi fa'ifu anhu takarruman khawfa diyanati lastu min ushaqihi. Yace akhlu bihi, ina keɓanta da wannan soyayya irin ta wato zurfafawa, fa'ifu, amma ina kame kai, anhu, daga gare shi, takarruman, dan karamci, khawfar diyanati, dan irin jin tsoro na addini, lastu min ushaqihi, sai na zamanto ba ni cikin masu irin wannan begen dan tsoro na addini. Sai ce misali ko wannan, kalma'i fi yadi sa'imin yaltazzuhu zama'un fayasbiru an ladhizi mazaqihi. Yace kalma'i kamar ruwa ne, fi yadi sa'imin, a hannun mai azumi, yaltazzuhu, yana jin daɗin ruwan gashi a hannun shi. Mun gane ko? Zama'an, saboda kishin da yake ji, amma fa yasbiru, sai yayi haƙuri, allazizi mazaqihi, daga ɗanɗanan wato wannan ruwa. Wannan kun ga wanda yake yin bege kenan, amma bai da biyo ta hanyar haramci, shi yasa sai ba da wannan misali. To za mu dai dakata a nan, sai kuma in Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, goben ma za mu yi cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Muna shafi na 200 kenan da takwas. Muna fatan abin da muka karanta a wannan zama Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure muna roƙon yafiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.